To fa, 'yan bindiga sun cashe da waƙar babban mawaƙi Nura M Inuwa yayin da suke tare wata babbar hanya wajen sun kai kimanin mutane 30 suka yi ta tiƙar rawa. A yanzu haka mun zo muku da bidiyon. Wannan bidiyo na 'yan bindiga suna cashewa a kan titi da waƙar mawaƙi Nura M Inuwa ya ja hankalin mutane da dama, wanda mutane suke ganin kamar ƙasar tamu ta Najeriya 'yan bindigan sun riga sun raina shugabanninta da kuma jami'an tsaronta gabaki ɗaya. To ga dai cikakken rahoton nan da bayani kai tsaye yana zuwa maka a cikin wannan tasha tamu mai albarka yanzu yanzun nan ba tare da ɓata wasu lokuta ba. Assalamu alaikum mai sauraro. Barka da zuwa wannan tasha tamu mai suna Kano Hausa News TV. To da Allah dai wannan zuwan ka ne na farko, ka daure ka dangwala mana subscribe, kana ka danna mana alamar ƙararrawa. Domin hakan shine zai baka damar samun cikakkun bidiyoyin mu daɗaɗa kuma zafafa akan lokaci da zarar mun ɗora. Mun gode da kallon wannan tasha tamu da kuke yi a koda yaushe. Godiya ta musamman ga dukkan masu sauraron mu a cikin wannan channel ɗin tamu mai ɗimbin albarka. Bari mu saka muku bidiyon yadda 'yan bindigar suka cashe da rawa da mawaƙan Nura M Inuwa a tsakiyar titi domin gani ku ga abin da ya faru a tattare da wannan 'yan bindiga a ƙasar tamu ta Najeriya. Ga dai bidiyon nan kai tsaye yana zuwan maka.
Ta baƙar bura uba.
Mutane da dama sun yi Allah wadai da ganin wannan bidiyo wanda shugabannin Najeriya suka kasance kamar ba su da aikin komai a cikin ƙasar ta Najeriya. Domin kuwa ɗan bindiga nawa yake, su nawa ne gabaki ɗayansu, ba su kai su samu wannan irin dama su zo su tare tsakiyar babbar hanya, su fito kwansu da kwarkwatarsu, su zo da MP da kayan kiɗa suna tiƙar rawa a tsakiyar titi ba. Gaskiya ya kamata a ce shugabannin Najeriya sun tashi tsaye domin magance wannan matsaloli da suke faruwa a arewacin Najeriya na 'yan bindiga da irin cin karensu ba babbaka da suke yi a yankin. Amma mai sauraro, kana tunanin menene ya jawo irin wannan abubuwa da suke faruwa na 'yan bindigar a arewacin Najeriya? Ya kamata a ce ka bayyana mana saƙonka ta hanyar zuwa ƙasan bidiyon namu kai mana comment, domin kuma muna yin duba duk saƙonninku da kuka saba aiko mana a koda yaushe da zarar mun ɗora muku bidiyon mu babu kakkautawa. Ku ci gaba da ziyarta gami da bibiyar wannan channel ɗin tamu mai suna Kano Hausa News TV domin samun labaran duniya, labarai daga cikin masana'antar Kannywood da kuma labaran siyasa gabaki ɗaya. Mun gode da jimirin kasancewa da mu da kuke kullum da kullum a wannan tasha tamu mai inganci gami da albarka. Allah ya kawo mana ƙarshen wannan ta'addanci da kuma 'yan ta'adda da suka addabi yankin arewacin Najeriya gabaki ɗaya. Mun gode sosai da sosai.